Firaministan Ethiopia ya yi kira ga mayaƙa masu biyayya ga jam'iyyar TPLF mai mulki a yankin Tigray da su koma ɓangaren sojojin ƙasar domin ana gab da murƙushe su. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane 74 sun mutu a wani jirgin ruwa na 'yanci rani wanda ya nutse a tekun Libya. Mbato, wani ƙaramin gari a Ivory Coast inda mutane uku suka mutu sakamakon tashin hankali na siyasa, ya kasance wurin da ake ta yada labaran ƙarya a kafafen sada zumunta na zamani, abin da ke ƙara zaman ɗarɗar a ƙasar. Sojoji a tsibirin Gran Canaria na Spain sun kafa wani sansanin 'yan gudun hijira wanda zai ɗauki 'yanci rani 200 da nufin rage yawan 'yanci rani a wani sansani wanda yawansu ya haura 2,000. A Afirka ta Kudu, matakan kulle na coronavirus sun sa wasu barayi sun sace wasu muhimman wayoyi a tashoshin jiragen ƙasa. Yanzu layuka 7 cikin 34 na jiragen ƙasa na fasinja ne suke aiki.